Idan har an yarda cewa Malam Lawan yana da bayanin da ya kamata a ce an zo an titsiye shi akan waccan matsala da ya faɗa, to ina kuma ga wanda shi ba ma usulubi ba, a'a, wani al'amari gaba ɗaya ka cokam ya ɗauko ya jingina wa Sayyidina Rasulullahi kuma ya tabbatar. Lallai ya kamata shi ma a zo a titsiye shi, ya yi jawabi, ya zo da Alhajiji na guda ya yi wa malamai a shari'a, ya zazzage su, zagi ba na hankali ba, zagi ba ma na tsaman nama da ake cewa ba, zagi na ashariyan maguzanci kundin kundin. Anya gwamnan nan ba sa hannunsa akan abin da hadimin nan nasu yayi? Haka mu abin da muke kira shine babu wanda ya fi ƙarfin doka, ko gwamnan ne yayi, doka ce ta kawo shi. Sai da na fallasa wannan abin na ashariyar da yayi wa malamai, haushin fallasar da na yi da haushin fara taɓin jami'an gwamnati da na yi na cewa ga jami'in gwamna ya yi wannan, shine ya zo ya ƙara jaddada matsayinsa daga ni har maluman ya ƙara zagi magada annabawa an ɗura musu ashar. To kai kuma a matsayinka na mabiya wannan annabawan, me yasa ba za ka shiga musu ba? A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, sallallahu ala nabiyil karim. To Malam Shazali, da kai da dukkanin masu kallo da saurare, ina godiya da ka nemi ƙarin haske dangane da wannan al'amari. Farko dai, kamar yadda ka riga ka faɗa, batu ne ake yi na keta janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan wani al'amari ne da ake kira wato ainihin wato issue no border, wato wani al'amari ne da ba shi da shinge ga kowa, ko kafiri, ko dabba, ko ɗan adam, ko musulmi, ko ɗan kaza, ko ɗan ƙungiya, ko wanda baya ƙungiyan ma, yana da ruwa a duk lokacin da aka ce an yi wani abu da kulliya ko kuma jamhur na al'umma suke ganin cewa wannan abun akwai keta alfarma ta Sayyidina Rasulullahi a ciki. Ba a jira a saka, ba ka jira a maka tuni, ba ka jira, kamar yadda ba za ka jira a sa ka kai sallah ba idan ka yarda da kalmar la ilaha illallah. To haka ma kare janibi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ibada ce muwakkada da idan ma ka tsaya jira har sai an ma tasani ko ka kwaikwaya daga wajen wasu, to za a sa ka ne ko dai cikin masu raunin imani ko cikin ma waɗanda ba su da imanin. Abin da ya faru dangane da Malam Lawan ya riga ya faru, wanda duniya ta shaida akan haka, babu abin da ba a yi ba. In fact, yawancin al'umma ma ba su san da zaman wannan majalisar shura ba har sai da wannan kadiya ta Malam Lawan ta taso. Duk wani abu da majalisar shura za ta yi, ta yi na taka rawa na ganin cewa an kawo Malam Lawan gabanta, ko dai an titsiye shi ko kuma an tattauna da shi domin ya kare kansa dangane da abin da ake zarginsa. Ya kuma zo, hukunci kuma yanzu shi ake jira. Amma dai abin da muka sani shine idan an yayyafawa alayyaho sai a yayyafawa lawashi. Idan har an yarda cewa Malam Lawan yana da bayanin da ya kamata a ce an zo an titsiye shi akan waccan matsala da ya faɗa, wanda duk muka yarda cewa a usulubi akwai gyara, kuma ya zo ya tabbatar da hakan, har ma ya yi ban haƙuri ga waɗanda suka ga usulubin nan akwai gyara kuma aka mai nasiha. To ina kuma ga wanda shi ba ma usulubi ba, a'a, wani al'amari gaba ɗaya ka cokam ya ɗauko ya jingina wa Sayyidina Rasulullahi kuma ya tabbatar, ba ma korewa ba. Ya yi misalai waɗanda kowa ya ji abubuwan da ya faɗa. An riga an faɗa mana, mai Malam Alƙali mai Ashafa ya faɗa, maimaita ɓatanci akan ma'aiki domin ka buga misali shi ma ɓatanci ne. Don haka duk abin da ya faɗa ya riga ya faɗa, ya buga misali har da dabba, ya buga misali, sannan ya zo ya yi kwatance na siffa ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi yana kama ko kuma wani bawan Allah yana kama da annabi a siffa da komai da komai, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ɗin nan a yadda mu muka sani, bisa duk wani mai imani, ba wani kyau da ya kai a kwatanta da shi. To irin waɗannan abubuwa da kuma wasu karatuttukansa wanda muke ga yana halatta haram, musamman dangane da yadda ya nuna cewa a iya keɓancewa da macen da kake son ka aure, ka aura, har ma ka iya kallanta A siffa ta tsiraici inda Ubangiji da dukkanin wani lafiyayyen hankali ya haramta, shi yake nema ya halatta, wanda muke ga cewa wannan ba wani abu zai kawo ba illa fasadi da ɓanna a ban ƙasa. Muka yi kira ga majalisar shura na lallai ya kamata shi ma a zo a tutsiye shi, ya yi jawabi, ya zo da hujjoji waɗanda yake ga cewa yana da dalilin yin haka.
Wai sai a ce kaga wasu sun yi nauyin gabatar da ƙorafi ne shi yasa kai karab ka kai, ko kuma
To, ka san shi allon bawa a gaban Ubangiji, kowa nasa ya sani kuma kowa nasa zai biya. Ni allona na sani na gaban Ubangiji, ba mu ma san shi ba, amma dai mun san muna da shi. Ba mu san me za mu je mu karanta ba. Yadda za ka je ka karanta naka, ni ma zan je in karanta nawa, kuma kowa nashi karatun daban ne. Don haka ba zan jira kamar yadda na gaya maka sai wasu sun yi ko kuma in yi tunanin wasu ba su ba. Ni dai kaina na sani, ni Allah zai tambaya, kuma ba na fatan in tashi cikin masu raunin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe su a wancan hadisi nasa na idan ka ga wato munkari, ko dai ka hana da hannunka, ko ka hana da bakinka, ko ka ji ƙyamarsa a cikin zuciyarka, amma wannan shine mafi raunin imani. To ni ba zan kasance rago a duk wani al'amari da ya shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Bayan wannan shehin malami, akwai ɗan siyasa kuma advisor a gwamnatin Alhajiji na Goda. Shi kuma me yayi kaga ya kamata shi ma kwamitin shura ya kira shi?
Shi abin da ya yi keta alfarma ya yi ta malaman musulunci waɗanda aka ce mana su ne magada su kuma annabawa. Ya zazzage su zagi ba na hankali ba, zagi ba ma na tsaman nama da ake cewa ba, zagi na ashariyan maguzanci kundin kundin ya yi a matsayin shi na jami'in gwamnan Kano, a matsayin shi na wanda gwamnan Kano ya ɗau takarda ya sahale naɗinsa a matsayin mai taimaka masa na musamman ta fuskar cece kuce. To wannan muke ganin cewa tunda gwamnan Kanan nan Abba Kabiru shine ya naɗa wannan kwamitin shura, kuma ya zaɓo malaman musulunci, kuma ya ce malaman musuluncin nan saboda ƙimarsu da darajarsu da yake gani shi yasa ya ba su wannan kwamitin shura, sai kuma ga jami'insa ya zo ya ƙudundumawa waɗannan malaman musulunci a shari'a. To sai muke ga kamar akwai cin karo, ko don mu wanke gwamnan daga zargi da wato ainihin cece kuce da aka fara na cewa a anya gwamnan nan ba sa hannunsa akan abin da hadimin nan nasu yayi. Muka ce to ya kamata majalisar shura ta gayyaci shi wannan hadimi na gwamna a titsiye shi ta dalilin da ya sa ya zagi maluma da aka ce su ne magada annabawa, wanda idan har za mu bi ta wata sigar da hukunci, duk wanda ya zagi wanda aka ce shine kalifan wane, to kamar wannan wanan ya zaga. Don haka tunda an ce su ne magada annabawa, kuma ka zo ka zagi magada annabawa, to tamfar annabawan ka zaga. Wannan yana daga cikin abubuwan da muka gabatar. To wannan muka ba da uzurorinmu na dalilin da ya sa muke son shi ma wannan Alhaji na Goda hadimin gwamnan da ya zagi waɗannan malama ya musu a shari'a, shura ta kira shi. Kuma alhamdulillah shura ta karɓi wato ainihin ƙorafinmu, kuma sun yi alkawari a wannan satin za su zauna majalisa ta gaba ɗaya domin su gabatar da wannan.
Amma misali a kan shi Alhajiji na Goda, kaji ya ce waɗannan malamai da yake kukkunduma a shari'a kamar yadda ka faɗa, gwamnati fa suke taɓa shi, kuma duk wanda ya taɓa gwamna ko ya taɓa janibin ma'aiki babu sassauci tsakaninsa da shi.
To ai hujjar ita ce, ni ba na son in shiga yin hukunci a abin da kila shura za ta yi, amma magana shine ai ko a constitution ɗin ƙasa ba ma balma ta littattafanmu na addini, ai cewa aka yi wanda ya muntsine ka to ka muntsine shi. Idan gwamna suka taɓa, suwaye suka taɓa gwamnan a cikinsu? Ai an san waɗanda suka taɓa gwamnan, in ma gwamnan suka taɓa, da su ya keɓe ya yi musu duk abin da ya musu, ƙila da hankali bai tashi ba. Amma a cikin waɗanda ya kama sunayensu ya aika wannan saƙon a shari'a ɗin, har da waɗanda su kwata-kwata ma ba su ma taɓa shiga hurumin ko kuma shiga wani harkar siyasar gwamna ɗin ba, da kuma wato ainihin waɗanda ake ganin cewa ƙimarsu a malinta ɗin ya kai a duk inda suke A ba su wannan darajar da ya kamata a ba su. Kuma magana taɓa janibi na Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ai tunda yana gaban shura ba a tabbatar ba, bincike ake yi. Su ai ba a shari'a suka zo suka yi ba, ba da a shari'a ake. Wato ana shi yanzu Malam Lawan da aka kira shi da ake zargin shi da yin wannan, ai cewa aka ya zo da hujja ya kare, hatu burhanakum. To shi ma in yana ga an taɓa janibi na Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya zo da hujjoji ya gaya wa al'umma ba tare da ya yi irin wannan wato yasassun maganganu da a addini ma an hana ba.
Amma Yakubu yana ganin shura za ta iya kamar sanya wannan jami'in gwamnati ya rasana kuwa, ganin yadda su ne ludayin su ke kan dahu a kan gwamnati?
Ya danganta, mu dai muna yi wa shurar kyakkyawan zato, walau su yi walau kada su yi, duniya ai alƙaliya ce ita kanta, al'umma ai suna gani. Ya fi wato ainihin gobe in je wani garin ko in je wata ƙasar a titsiye ni a kan wato ainihin abu na tarbiyya da rashin ɗa'a, in tsoma bakina a tashi a ce mini kai da Allah ya shiru, ku da a garinku ake yi wa malamai a shari'a amma babu abin da kuka yi. Duk inda na je zan iya bugun ƙirji idan na ga abu na rashin tarbiyya ko rashin ɗa'a in tsoma baki ko in hana, domin ni ina ga na sauke nawa nauyin. Don haka duk wanda yake ganin cewa ba zai iya ɗaukar hukunci ya zamanto kowa a gaban doka ɗaya yake ba, to ai duk wanda ya yi yaƙe baki ya keta dariya a kan zaluncin da aka yi wa wani, to ai kujerar zalunci kamar kujerar aski ce. Shi ma wata rana ƙila hawayen da kuma haɓar tagumin zaluncin da aka yi masa marasawa zai. Don haka mu abin da muke kira shine babu wanda ya fi ƙarfin doka, ko gwamnan ne ya yi, doka ce ta kawo shi. Ya kamata ko cikin nasiha ko cikin ladabtaswa ko cikin tsawatarwa ko cikin jan hankali, dole al'umma ta samar da hanyoyin da za ta tabbatar da makhaliqul akhlaq, wato adab da ladubba na zama a cikinta.
Amma wasu za su ce Yakubu Musa Fagge ya garzaya gaban shura ne domin ya danne bakin Alhajiji na Goda, saboda wasu na ganin kamar kai ma Alhajiji na Godan nan bai ɗaga ma kafa ba, aikinsa ya biyo ta kanka, shi yasa kake ƙoƙarin toshe bakinsa ko yaya?
Ai ni abin da ya sa ƙila ya yi maganganu a kaina, ai a kan abin da ya yi wa malaman ne a cikin shiri na yi program a kai, na yi shiri a kai, na la'anci al'amarin, kuma na nemi lalle gwamnati ta ɗau mataki. Na yi taɓin alli da fadar gwamna, na yi taɓin alli tun farko da shura ɗin. To wannan abubuwan da na yi a cikin shirin, ai shi ne ya sa ya zo ya kama sunana da na malaman ya ƙara jaddada matsayinsa. To ni kaga ai wannan wato a shariyar ta malamai da na shiga ita ce dai ta janyo mini wanda har ya zo ya yi magana. To kaga ashe kenan tun asali ba shi da matsala da ni, ba ni da matsala da shi. Yana harkokinsa na siyasa, ina harkokina na jarida. Ni dai abin da ban yarda ba shine ba zan tallata munkari, ɓanna da waɗanda na san cewa babu aƙida tattare da su a duk abin da zan yi na aiki na jarida ba. Amma dai yana kallo na, ina kallon shi. Sai da na fallasa wannan abin na ashariyar da ya yi wa malamai, haushin fallasar da na yi da haushin fara taɓin jami'an gwamnati da na yi na cewa ga jami'in gwamna ya yi wannan, shine ya zo ya ƙara jaddada matsayarsa daga ni har maluman ya ƙara zagi. Don haka ni a cikin ƙorafin ma gaba ɗayan ka lura ban ma saka sunana a ciki ba, babu ruwa na wannan aiki namu, in ma ba a zagen a fili ba an zagen a ɓoye. Don haka shi zagi abin da muka sani ko dai ya kankare maka zunubai ne ko kuma ya sa ka ɗaukaka. Su ma waɗannan abin da ya sa kamar yadda na gaya maka ya sa ka ga mun shiga al'amarinsu, saboda kada ka bari wasu su kwaikwayi abin da ya yi wa malamai ya zamanto ya zama ado a cikin al'umma. Malaman nan tunda su ne madubi, an ce mana su ne magada annabawa, a to ga wani ya ɗuɗɗura musu ashar, magada annabawa an ɗura musu ashar, to kai kuma a matsayinka na mabiya wannan annabawan me yasa ba za ka shiga musu ba? Wannan shine kawai, amma ni ba ni da wata matsala da shi.
Gaba ƙarshe, kamar shi Malam Alkarmawi a baya Akwai wani ɓangare na malamai da kuka tashanta baba. Kar a ce ko ya shiga ciki shine ka biyo mai da ta bayan gida.
Wajen musabaka.
Wajen musabaka.
Haka.
To ko Malam Alkarmawi ya danganci wannan shine sai kar a ce ka biyo mai ta bayan gida.
To ai ni dai wanda wato ka san mu a jikinmu duk taban da ka gani a jikin jaki aka ce na jiya ne.
Dukan jiya ne.
Eh, kuma ta Shata yake gaya wa ɗan Kabo a waƙar wato dambu, yake cewa kare baya tsawon rai a gari sai ko ta ina ya sha zagi. So mu a wannan aikin mun ga daɗin shi, mun ga wuyar shi, mun ga yafunan shi, mun ga alashi albarkar shi. Don haka duk wanda za ka ga ya cankwale mu a rayuwa, to darajar wannan aiki na jarida ne. Duk wanda za ka ga ya yi haba-haba da mu a rayuwa, darajar wannan aiki na jarida ne. Don haka maganar wai malaman musabaka da kake yi, ai ta dalilin aiki na ne da muka fallasa fili da aka je aka saida, filin al'ummar musulunci da aka je ake ga kamar watan da aka yi da shi da sunan wani abu wai shi PPP, wato ban gishiri in baka manda. To shi ne ya saka mutane suke ga kamar wannan tsagi na malamai ina da wani abu wai tsakanina da su. Ni kwata-kwata ba ruwana da su, inda misali ba su taɓa wannan fili na musabaka ba kuma har zancen ya zo gare ni har na bincika na tabbatar, ina ruwana ma da su. So matsala ta wannan filin musabaka daban, kuma Malam Alkarmawi ma baya cikin su kwata-kwata, balantana a ce ko wai wani abu ne tsakanin mu da shi.
Aiki ne kawai ya biyo ta.
Aiki ne kamar yadda aiki ya biyo ta kan malaman musabaka, shi ma haka aiki ya biyo ta kan Alkarmawi. Kuma idan har muna tunanin in an taɓa malamai, kamar yanzu yadda na ce maka Alhajiji na Goda ya yi wa malamai a shari'a, amma a kan shi na je na yi ƙorafi, to ina kuma ga wanda muke ga ya yi wani abu wanda taɓa janibi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. In har zan yi wa malamai da ake cewa su ne magada annabawan, waɗanda wasunsu ma ana ganin cewa suna da aibobinsu a matsayinsu na ɗan adam, to ina kuma ga wanda ya taɓa janibi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Ai magana filin musabaka ma yana can kotu, yana can EFCC, yana can hukumomin bincike, ana yi lokaci lokaci dai mukan waiwaya. Amma dai abin da muka sani shine ko Karmawi yana cikin wannan filin musabaka ko baya cikin badakalar filin musabaka, magana ce ta an taɓa ƙurewar lamba a duk wani abu da musulmi, kafiri, duk wani taliki yake takama da shi. Rahmatan lil alamina ne, don haka kowa yana da ruwa da tsaki da abin da ya shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.